Tofa taron ƙungiyar AES na farko ya girgiza kan makiya da kuma manya-manyan ƙungiyoyi na cikin ƙasashen Afirka, kai har da manyan ƙasashe na duniya. Mu je zuwa cikin labarinmu na farko, tun daga tarbar da aka nuna wa shugabannin nan wannan ƙungiya kaɗai ya girgiza kan duniya, ya kuma ba da citta, ya ba da armashi. Tafiyar da aka yi da ƙasa, wasu ko da biyan su za a yi da kuɗi a ɗauke su bisa abin hawa a kai su, ba za su je ba wannan wuri saboda nisan shi, amma da ƙasa mutane suka je suka tarbo waɗannan shugabanni ne. Na biyu, irin dandazon al'ummar da aka yi, mutane da dama sun faɗa ba a samu wani ɗan siyasa ba a zai cikin Afirka wanda ya tara irin waɗannan jama'a tarbon shi kaɗai ba, sai soja mai kishin ƙasa mai kuma ƙaunar ƙasar shi wanda zai ba da rayuwar shi domin ƙasar shi. Mu je zuwa kaɗan daga cikin abubuwan da aka tattauna na zaman farko na wannan ƙungiya ta AES a ƙasar Nijar, wacce take da masaukin baƙi na wannan taron. An tattauna, an yi magana abin da ya shafi kishin ƙasa da sanin darajar ƙasa. Kowa zai iya ba da rayuwar shi akan ƙasar shi don ya kare ta. Mu raba kanmu daga abin da ya shafi Turawa na yamma, ba za su taɓa bari ba mu ci gaba. Abdurrahman Tchiani, mai girma mai daraja shugaban ƙasar Nijar na yanzu na ko kaki kuma ko kaso, ya yi magana, ya jaddada, ya ƙara jaddadawa cewa ba su ba ƙungiyar ECOWAS, sun fita kenan, duka abin da zai faru ya faru, su sun riga sun fita, sun ja daga su, sun riga sun fita daga cikin wannan ƙungiya. Sai magana na gaba, wai kun san tun lokacin da aka kafa wannan ƙungiya ta AES babu wanda aka tsayar a ce shine a shugaban wannan ƙungiya, amma dukansu suna aiki tare kuma suna aiki da yawu guda, kamar guda ne yake ba da umarni a yi. To amma a yau an tsaida matsaya, Assimi Goita na ƙasar Mali shine zai zamowa president na wannan ƙungiya na tsawon shekara guda. Mutane da dama suna magana cewa to me yasa ba a yi maganan kuɗi ba, me yasa ba a yi maganan kaza ba, me yasa ba a yi maganan kaza ba. Wannan taron da aka yi a ƙasar Niger shine zama na farko da aka fara yi na shugabannin wannan ƙungiya. Akwai abubuwa da dama da za su biyowa baya. Muna kyautata zaton cewa waɗannan shugabanni ne ba za su taɓa sauka saman wannan karagar mulki tasu ba, ba su sauya muna abin da ya shafi kuɗi ba, ba su sauya muna abin da ya shafi fasfo ba, mu ma mu yi namu. Dan mutane da dama suna magana sauran mu hiddo ta mu fasfo, sauran mu yi wane ne, saboda tabbas fita daga cikin wannan ƙungiya ta sai da yawo da muka ƙara tabbatar wa duniya cewa mun yi, to dole ne sai an samu wata ɗan matsala ta abin da shafi shige da fice cikin waɗannan ƙungiya, to sun cikin waɗannan ƙasashe. To mutane da dama suna ganin cewa ya kamata a fito da wannan takardan ta fasfo ɗin AES da dai kaza da dai kaza. To wannan shine zama na farko da aka fara yi. Akwai zaman maki da dama da za su ringa zauwa, kuma insha Allahu muna sa ran ci gaba zai zauwa a cikin waɗannan ƙasashe namu. Don haka mun faɗa da babban murya kuma mun ƙara mun ce AES viva, AES viva, AES viva! Allahu Akbar! Allah izzukum. Waɗannan su ne uwa ga Afirka ta Yamma. Sun tabbatar wa duniya cewa za su yi tsayin daka domin ganin cewa sun kawo mana ci gaba a cikin ƙasashensu. Ba dan wai su sun zo ba ne ba dan su su cika aljihunsu ba, sun zo ne dan su gyara ƙasa. Magana ake ta kishin ƙasashe. Don haka wallahi 'yan ƙasa, ku tashi ku nuna goyon bayan ku ga waɗannan shugabanni ne domin mu taimaki ƙasashenmu. Muna fatan Allah ya taimake mu ya kuma ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya tsare mu nan waɗannan shugabannin nan namu. Ahlat tahiyya likum, rabbi yahfazkum jami'an, yatikum as-sahha wal afiya. Bye bye.